Ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, game da batun haɗin kan musulmi wanda aka fito da wata tafiya wacce ta janyo cece kuce, musamman kasancewar tafiya ce da aka haɗo mabambantan aƙidu tsakanin Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala, domin ganin an ciyar da wato yankin al'ummar musulmai na wato arewacin Najeriya gaba. Tafiya ce da haɗa kansu abu ne mai matuƙar wahala, tun daga shi tun gabanin fara tafiyan ma fahimtoci mabambanta sun fara cin karo da juna, an samu rashin fahimta daga ɓangaren mabiya ƙungiya ɗaya. Ma'ana ina nufin tafiya ɗaya, aƙida ɗaya, amma an kasa fahimtar juna. Yaya kuma waɗanda suka sami wato bambanci a cikin aƙida idan tafiyar ta yi tafiya? Ba shakka Yahudawa sun yi tasiri wajen raba kan al'ummar musulmai, rabawar da dawowa su haɗa kai abu ne mai matuƙar wahala, kuma duk wanda ya ɗauko aiki irin wannan to zai fuskanci ƙalubale. Malam Abdullahi ya magana game da manufofi na ita wannan tafiya ta haɗin kai, tare da yin taƙaitacciyar ishara ta martani, ko mu ce martani na wato na ishara, domin ba cikakken martani ne da aka ambaci sunan wani ko wasu ba, a'a, martani ne da aka yi kai tsaye a dunƙule na girma da dattako ga waɗanda suke cin saɓular ita wannan tafiya, sakamakon sun fahimci abin a birkice, ba a haƙiƙanin yadda waɗanda suka ɗauko tafiyar suka gina abin ba. Gabanin saka muku jawabin malam, ya kamata mu fahimci wato shi kansa haɗin kai ɗin a addinin musulunci yana da kaso kala-kala. Addinin musulunci ya ambaci haɗin kai a cikin Ƙur'ani, ya zo a cikin sunna. Misali, a Ƙur'ani Allah yana cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riƙo da igiyar Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku rarraba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce alaikum bis sawadil a'zam, wani gun ya ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi alal jama'a. Duka waɗannan hadisai ne da suke nuni da ayoyi, nasoshi ne da suke nuni da wato addini ya nemi da mu haɗa kai. To sai dai mafhumi na haɗin kan ya danganta da dalilai na shi wannan wato ko haɗin kai ɗin. Kowane haɗin kai ana iya fassara shi da ma'anar da ya ƙunsa, ba wai sunan mujarradin sunan ba. Musulmi za su iya haɗa kai akan addinin su na musulunci. Misali, ‘yan Tijjaniya su ce mu ajiye Tijjaniya, ‘yan Ƙadiriya su ce mu ajiye Ƙadiriya, ‘yan Izala su ce mu ajiye Izala, duka mu zo mu haɗu akan kitabu wa sunna. Daga yau mu canjawa kanmu sunayen da muka raɗa wa kawunanmu. A bisa wannan haɗin kai zai zo da ma'anar wato barin ƙagaggun sunaye waɗanda Allah ya ce huwa allazi sammakumul muslimina, Allah ya kira ku da musulmai, a daina kiran kai da kowane suna na wata ƙungiya. Sai kuma abu na biyu, barin kowace aƙida da fahimta, mu koma kan haƙiƙanin fahimta da aƙidar da Annabi da sahabbai suke a kai. Wannan shine haɗin kan da addinin musulunci ne mu yi, mu haɗa kai kada mu rarraba. Dukkan musulmi su haɗu akan wato kalma ɗaya, sallar mu iri ɗaya, azumin mu iri ɗaya, aƙidar mu kan komai iri ɗaya ne. Cikin mu kowa na darajta sahabbai, ba mai zagin sahabbai. Cikin mu kowa na darajta littafin Allah, ba wanda yake fassara littafin Allah ba daidai da fahimtar magabata na ƙwarai ba. Duka muna tsayawa inda aka umarce mu, muna nisantar inda aka hane mu. Duk wani abu da Annabi Muhammadu bai ba da sunan ibada, mu haɗu mu bar abin, mu gina addinin mu akan yadda Annabi ya zo da shi, za mu kwaikwaya. To wannan shine haɗin kan da Allah ya nemi mu yi tun farko. To sai kuma haɗin kai da yake da wata ma'anar wacce tafi wannan faɗi, shine haɗin kai wanda zai iya shigo da wato wasu cikin wannan haɗin kai, ko da an ci karo ta fuskar aƙida, ba tare da an lazimta kowanne ya bar aƙidarsa ko ya zo ya tafi akan wata aƙida ba. A'a, wata manufa ake so a cimma. Waccan manufar ta haɗin kai shine me? Ɗayanta addinin Allah tare da tabbatar da shi akan ƙasa yadda yake, tare da rushe dukkan wata hanya da ba tashi ba. Wannan haɗin kan na biyu manufarsa shine ɗayanta manufar musulmai ga waɗanda za su fuskanci ƙalubalen da zai tunkaro su a koda yaushe cikin rayuwarsu da zamantakewarsu ta yau da kullum. To wannan ma'anar ga dukkan mai hankali ta saɓa da irin ma'anar da wasu suka ɗauka. Wasu da aka ce za a haɗa kai tsakanin al'ummar musulmai a arewacin Najeriya, sai suke ɗaukar ana nufin da ɗan Tijjani ɗan Izala su haɗu su zama aƙida ɗaya. Na'am, aƙida ɗaya ce dama tun asali, shine ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, amma kowa na da tasa fahimtar. To amma abin da nake so in haska, ba wai a haɗin kan ana nufin a zo a yi tafi akan wata tafiya da ma'anar addini ba, a'a, a matsayin malamai na masu faɗa a ji. A yau Sheikh Abdullahi Abdullah hafizahullah Yana da ƙarfin tasirin da zai ce wa Ahlus Sunna ku yi ku yi, ku bari su bari. Yau in muka duba, Sheikh Nuru Khalid yana da tasirin da zai ce wa ɗalibai da yawa da ke bin sa a birnin tarayya Abuja da jihohi da yawa na Najeriya, ya ce musu ku yi ku yi, su yi su yi, su bari su bari. Profesa Ibrahim Makari yana da ƙarfin tasirin da zai ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya ku yi ku yi, su yi, su bari. Haka ɓangaren Ƙadiriya su ma suna da wanda zai faɗa ya sa su kuma su ɗauka. To waɗannan masu ƙarfin faɗa a jin wani yunƙuri ne na masu faɗa a jin arewa, saboda me? Duka duk wanda ya duba yadda Najeriya take tafiya a yanzu zai ga cewa 'yan kudu sun haɗa kai a ta wannan fuska ɗin. Duka Kiristoci tare da bambancin aƙidunsu sun haɗe kai domin tunkarar matsalolinsu ta fuskar shugabanci da ta fuskar zamantakewarsu ta yau da kullum. A yau Kiristoci idan suka ce ga abin da suke so a musu a gwamnatance, ana rawar jiki ake musu. Amma mu Musulmi ko mun yi magana a banza mun ce ga abin da muke so, ba za a yi ba, saboda babu haɗin kai, bamu da wata ƙungiya ƙwaya ɗaya da muke magana da harshe ɗaya duka a matsayin wakilci na musulmai, ta yadda in wannan ya faɗa to wancan shi ma ra'ayinsa kenan ƙarƙashin shugaba. Ba mu da wannan tsarin. Shi yasa a arewacin Najeriya za mu ga a arewa ne za a kashe mutum ɗan arewa, kaga an yi ana ta surutu amma ba a ɗau mataki ba, saboda 'yan siyasa ba sa tsoron mu, sun ga kanmu ba haɗe yake ba. A arewacin Najeriya ne wani zai zo ya ɗare kujerar mulki ba tare da wata manufa mai kyau ba, wani taliya zai raba, wani kawai zuwa zai ya muku ƙaryayyaki, wani ma barkwanci. In ba ɗan arewa ba akwai wanda aka rena? A azabtar da kai a yi shekara 7 ana 4 ana ma mulkin kama karya, bayan an ƙirƙirar ma matsalar tsaro, an ƙirƙirar ma matsalar tattalin arziki. Daga wannan ɗan siyasar ya sa kayan Hausawa ya yi sallama ya muku magana da Hausa, sai ku kama dariya, shikenan ya gama da ku, har ya canza muku tunani, shikenan kun manta da wannan adawar, kuna iya zaɓar sa. Da haka ƙaramin tunani, ɗan uwa ku gafarce ni, na wasu daga cikin mutanenmu, wallahi suna buƙatar mentorship, suna buƙatar jagoranci na wato addini wanda zai fuskantar da su zuwa ga mafuskanta wacce take lafiyayya, ta yadda za a riƙa karɓar umarni daga sauti guda ɗaya ba tare da duba da rabuwar kai ba. Yanzu muka duba a siyasance, akwai waɗanda fa suke ƙin zaɓar wani ɗan takara saboda kawai suna zaton wani ɗan takara baya tare da aƙidar su, wanda kuma wannan ba shine abin da ake ya kamata musulmi su yi ba. Yau ko ca aka ga wani daga cikin musulmi an tsaye da shi wanda muke ganin aƙida mun sha bamban da shi ta fuska aƙida ta ko ina, to in dai zai wakilce yankin mu, kai ko ma Kirista aka ce ɗan arewa zai kishin arewacin Najeriya, zai kiyaye mana haƙoƙin mu, za mu mara masa baya, za mu mara masa baya. To wannan shine abin da wasu ba su fahimta ba. Wayannan malamai suna so su samar da wata tafiya ce wacce a siyasance suna da faɗa a ji a matsayinsu na malaman addini, a shugabance suna da faɗa a ji a matsayinsu na malaman addini, ta yadda in aka taɓa 'yan arewacin Najeriya ba sa jira sai wani ɗan sarki daga arewa ya yi rawani ya tafi, ko ɗan siyasa ya sa jan hula ya je ya yi magana kamar irin su Kwankwaso. Ba wai izgili nake ba, shine yake da ƙarfin hali wajen yin wannan, Allah ya saka mai da alkhairi wajen bibiyar abin da ake na zaluntar 'yan arewa. To ba sa buƙatar jiran wannan, su ma kansu sun isa, daga sun yi magana da kalma ɗaya za a saurare su. Wannan fa shine abin da suke nufi, ba wai suna nufin a zo a haɗu a haɗu a kowa ya daina aƙidarsa ba, ko a wani ya zo ya bar tashi a ta wani ba. A'a, dukkan mu dai mun yarda cewa musulmai ne, dukkan mu mun yarda in lokacin sallah ya zo za mu bi juna sallah, dukkan mu mun yarda idan wani mu ya mutu za mu mai likkafani mu binne shi a makabartar musulmi, za mu ce Allah ya yafe masa ya ji kansa, musulmi ne dan uwanmu. Amma yi wa juna raddi ta fuskar aƙida da yi wa juna raddi ta fuskar ilimi, wannan wani abu ne daban wanda maƙiyanmu sun ganimanci wannan saɓanin na addini da wannan saɓanin na aƙida da wannan radde-radde da muke wa juna a social media, muna kafirta juna, muna zakartar juna da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, sun ganimanci wannan wajen rarraba kanmu a siyasance. Sai su kama wancan malamin su zugo shi ya ci mutuncin wancan, tunda dama da adawa tsakaninsa da wancan, ga kuɗi an bashi ko ga ziga ya samu daga wasu shugabanni, sai ƙara afka masa, in ba sharri ne na iya masa don biyan buƙatun 'yan siyasa. To a kaga idan aka samar da wannan tafiyar an magance waccan matsalar, ba wani ɗan siyasa da zai raina mu, ba wani ɗan siyasa da zai raina mu. Dole za mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, kalma ɗaya a siyasance, ya zama muna da shugabanci. Kowace gwamnati in ta zo dole sai ta bi wannan tsarin. To wannan shine haƙiƙanin abin da su waɗannan malamai suke so su cimma, ba wai suna nufin abin da wasu suka je suna ta raddi ba. Dan nan nake ganin akwai, ku gafarce ni, kamar ƙarancin fahimta daga ɓangaren mu. Ni dama can na riga na sallama mu 'yan arewa masu gajeriyar fahimta. Wannan na ga ba wai irin gaba garin mutane ba, har malaman mu sai ka ga malami ya zo yana raddi akan abin da bai fahimta ba. Ina mamaki kaga yana sukar wani abu, yana ta ruwan ayoyi da hadisai, kuma abin da yake jawo ayoyin ba ma akan shi ake magana ba. Kaga yanzu ka janyo ayoyi ko hadisai akan alwala wal bara.
Wannan kana ginawa akan abin da magana kake akan babin aƙida, nan ko ba maganar aƙidar ake ba, maganar siyasa ce. Ma'anar yankinka na arewa ana ta zubar da jinanan mutane, ana ta ƙara jefa yankinka a ba yana zama koma baya. Wannan bayan Allah suka ce za su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su zama suna da faɗa a ji a matsayin su dai na malamai, ai ba za su wakilci sharri ba. Ba zai yiwu ka haɗu waɗannan zaɓaɓɓun malamai wanda fuskarsu take cike da haske na imani da tsoron Allah daga ƙungiyoyi mabambanta, ka zo ka ce za su haɗa kan karɓo abin da za a zub da jinanan 'yan arewa ba, ko za su karɓo abin da zai jefa arewa a talauci ba. Za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen samar da abin da yake daidai ne. Wannan shine ijtihadin su, kuma mu ma wannan ne shine abin da sa muka dawo muka kyautata musu zato. Matashin farko da aka ce haɗin kai, mun zaci wannan ake nufi, amma kar kai gaggawa sai ka saurari mutum. Ina fara sauraron jawaban ɗan uwa Malam Abdullah Mahmud Potiskum, na ji bayanan sai ce a to ai ga inda suka dosa, ba ma rikici ne ba, magana a bar aƙida ce, a interfaith, a zauna a cakuɗa, a samu a tasamuhud dini, a samu ake cewa wahdatul adiyan ba ko wahdatul aqida ba, tunda addinin dama ɗaya ne, muna nan kan bakanmu duka musulmai ne, amma ba za a yi wahdatul aqida ba dan ba za mu ce wahdatul adiyan ba, domin duk musulmai ne. Abin da nake so in ce a nan shine magana ce ta nemawa arewa mafita, ba magana ce ta ainihin wato haɗa baki a rushe wata aƙida ba. Da haka kuskure ne wasu su je suna martani a irin wannan yanayin. A waɗannan jawabai da na yi masu kimanin minti 11, kusan minti 11 da rabi, jawabai ne da na yi su a matsayin shimfiɗa kuma a matsayin ƙarin bayani akan abin da malam zai faɗa, wanda maganganunsa su suka fi tsada, su suka fi muhimmanci da a gaggauto da su, a fara gabatar da su, a ba su isasshen lokaci domin sauraro. To amma dai na yi shimfiɗa ta domin in wanke ƙwaƙwale, in haska wa mutane abin da ake sa musu a cikin duhu, su gane cewa ba haka al'amarin yake ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in saka mana jawabin a Sheikh Al-Imam Ahlus Sunna wal Jama'a Abdulwahab Abdallah hafizahullah.
Ma Nasir Kabara ya koya ma malam na abin nan, Malam Gumi karatu. Tashi a nan yayi da jama'a, ya je salama da shi, ya je salama da shi, shi ce ya zo ne musu ayi kamar yadda suka zo a daina adawa, hada kai. Ban ji malam ya kore shi ba, karbansa ya yi. Suka tattauna abubuwan da ya kamata al'umma su yi. Haka malam ya yi. Mu kuma mun gyarabe shi a nan Kano. Lokaci mun gin fa'idansa. Yayin da fitina Boko Haram suka faru, muna gan bala'i zai yi bala'i. Cigiyanawa za su iya ce Izala suna ciki, wanda suna ciki, shaka taro da 'yan jami'a da kadirawa da cigiyanawa aka hadu, aka saya kan gwamnati kara kuskura a bari wannan fitina ya shiga tsakaninmu. Aka taimakawa kuma da dukiya da afkar na zuwa Borno. Mun tara dukiya nan da mu da cigiyanawa ya kai miliyan 600 da aka kai a taimaka kuma da wazi da anan. Mu muna tare. Zance Abu Jabbar da ya fara yin hayaniya, aka hadu a nan, aka samu zarata ɗaliban ilimi suka sa shi a gaba, ya ki motsi. Su Malam Kabiru, su Alkasim Hotoro, Malam Rabi'u, Malam ga gwaragwalai matasa, su suka je suka sa shi a gaba, kuma suna cikin wanda ake mana cewa maja. To sun faɗa waɗannan abubuwan yadda suka gani dama. Yanzu wanda suke wannan hayaniyan da wannan mugu su nuna mana canji ko miska zarta kan wani matasa, bal suna da ilimin, suna da karuwan, har yanzu suna rushe akida. Mun yi fa'idan waɗannan garin na abubuwan da zai taso a tsakanin gwamnati da mutane, mu shiga tsakani, wanda Dr. Boro zai gya da mutumin jami'a na zo da yan waje a tattauna a samu masla, ba ɗaya ba biyu ba ne. Wannan shine dalilin mu muke nuna cewa wanda yake gani wannan abin da muka yi har ana kallon mu ne kama mu sassauci muke yi, su su yi akida. Akida ba zagi ba, ba hasada ba, ba hayaniya ba ne. Izalan da kuke ta goge su, ake ta zagin su, suna zaune da yan bida, suna zaune wannan nunan akidan da ya canja a wajen izala. Kawo kasati guda Da Izala sun canja akidansu. Da suna zafi, mu da muke karatu a waje muke ganin ba hikima cikin dawansu. Sai mafi yawa mun zo ba mu shige su ba. Ya sun zo kuma sun buɗe ƙofa, yanzu suna yana ta yadawa. Menene na zagi? Amma duk wanda suka yi wani zagi da an ba su cike sai a hadu a je haji da yan tarika, tafiya za a yi. Siyasa shi ka gan talibinka da yake sunna ko talibin dan tarika ya tasu wanda suke babatu, inda yana da wani faci wanda mu girma gaban shi ya sake kaman talibai mu nawa suka bar mu suka bi faci. Shi wannan ɓangaren shi za ta shi na gaya masu wanda yake gani shi akan daidai yake, abin da muke ba daidai ba, ƙofa na buɗe yake, izo mu tattauna. E kam dalilin da na kawo shi na da wani dalili ne tun babu shi. A daina zagin mu, a daina tuman mu, a daina faɗa maganganu ba su dace ba. Matasan da kuka ce yan majan nan suna kan akidansu, suna kan har yau kuma suna yaki bida'a. Surutu ce, neman suna ce, hayaniya ce, shi kuma jini na buƙatar ilas. Wannan shi na abin da yake akwai. Amma me yasa ba mu sa shi a ciki ba? Ko sun ba su ambace shi a gaba nan, na so su yi magana ne. Gobe zai magana waye shi'a, har duniya tashi babu mu babu shi'a. Za mu yi magana sha Allah gobe. Allah ya sa mu dace.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai na Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Al-Imam Muhammad Ibn Abdul Wahhab, wanda Afirka TV suka gabatar suka zanta da shi. Ba shakka kalamai ne da suke cike da girma, suke cike da dattako, waɗanda suke tabbatar da kyawun niyya ta su waɗannan malamai. Kuma duk tafiyar da aka ga irin mutane irin su Al-Imam Ahli Sunna wal Jama'a Al-Imam Abdul Wahhab Abdallah, wanda dattijo ne, uba ne, kaka ne, malami ne. Ta fuskar shekaru uba ne, kaka ne, ta fuskar ilimi uba ne, kaka ne, kai kakan kaka ne ma. Duka mun taso tun gabanin a haife mu, wasu mu ma daga cikin matasa da suke zakale kafin a haifi iyayensu, malam yana fagen da'awa, yana karantarwa, yana ta karantar da addini, yana ijtihadi, yana istinbati, yana amsa fatawa, ya assala ɗalibai da yawa, ya hassala ilimi da yawa, ya yaɗa ilimi a sasannin duniya, duniya tana amfana da iliminsa. A ce da shi a cikin wannan tafiyar, to kamata 'yan bana bakwai su fara sassauta tunani su ga me yasa dattijo kamar malam ya shiga wannan tafiya. A shekarun malam, la haula wala quwwata illa billah, la samahallah, yana kan shekarun da yake jan zai bar duniya duk sanda Allah ya kawo lokaci, saboda babu wani abu da ya rage masa yanzu a duniya da zai nema na duniya. Lahirarsa ce a gabansa. Abokansa nawa ya ga sun tafi, a irin ɗalibansa ma nawa ya ga sun tafi, menene bai mallaka na duniya ba? Duk wani abu da za ka yi na duniya ya riga ya wuce wannan lissafin. A wannan lokacin mutum ko me yake nema lahira yake nema. Wanda muna kyautata zato gabanin ma a kawo wannan marhalar, masu shekaru, wato masu ilimi irin na malam, shi da malamai makamantansa, ba ma su tsaya sun biya jin daɗin duniyar da shagalarta ba, lahirar ce kawai a gabansu. Haka aka taso wa shabun na sha'a fi ibadati rabbihi, matashi ya taso a cikin bautar ubangijinsa, ya ƙare rayuwa a cikin bautar Ubangiji, har ya zama dattijo, ya zama shekul islam a cikin wannan addinin, kuma ya zo ce ga wani abu da fiƙihunsa ya bashi, aƙalla ka kasa gane cewa ijtihadi ya kuskure, ka tafi kana zagin sa, kana ce mai ɗan bid'a ko ɗan daɗi arna, ko ka riƙa ce mai ɗan maja ko da makamancin wannan. Ba shakka wannan kuskure ne. Da haka ni ina sawwaba ra'ayi na su waɗannan zaɓaɓɓun mutane waɗanda suka ɗauki wannan tafiya a matsayin hanyar tsira ga yankinmu da al'ummarmu. Da haka aƙida wani abu ne daban da wani malami zai ce ku zo ku 'yan Tijjaniya da mu 'yan Izala, yau mai maulidi, gobe ku musabaka, misali ke ta musabaka kowa ba yana yi, ko yau mai maulidi, gobe ku zo mu haɗu da ku a yi kaza daga cikin sunna da ba kwa yi. To sai wani ya fito ya martani, a'a, ba wannan aka yi magana ba, magana aka yi akan mu yadda cewa dukan mu muna amsa sunan musulunci, dukan mu muna da, wato me zan ce, muna da al'ummar da muke wakilta. Ku ɓangaren ku na Tijjaniya mabiyan ku, ku kuke wakiltar su, mu ɓangaren Izala mu muke wakiltar mabiyan mu. Kuma ga yanayin da yankin mu yake ciki, ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ceton yankin mu. Me laifi a cikin nan? A matsayin mu na musulmai mu yi wannan haɗin kan, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Bal ko da a ce da kiristocin arewa ne za mu haɗu mu kwaci yankin arewa, wannan abin alkhairi ne, balle kuma tsakanin al'ummar musulmai ne da muke fata kowa shiga aljanna insha Allahu ta'ala. Wanda yake kan kitabu sunna Allah ya tabbatar da shi, wanda ya kaucewa sunna muna fatan Allah ya gane da shi ya dawo kan jadda. Wannan shine kawai muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya mana gamtakar da ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.